Wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, da fatan kowa yana lafiya. A wannan bidiyon insha Allahu zan nuna muku hanyoyi guda ko kuma in ce abubuwa ƙwara uku ko zuwa biyu wanda ya kamata mutum ya yi kafin a yi listing na shi Tomarket. Akwai abubuwa wanda dole dole ne sai mutum ya yi shi, wanda idan bai yi shi ba yana iya zama ɗaya daga cikin waɗanda za su rasa wannan token ɗin, wanda ba za su samu komai a Tomarket ba. So a don haka na ce zan yi wannan bidiyon saboda ‘yan uwa da abokan arziki su amfana, domin na tabbata da cewa yawancin followers na, kuma in ce yawancin mutanen da ke subscribing this channel, suna Tomarket. Wanda kuma in kuka lura ga cewa on 31st za a yi listing ɗin shi, wato za a yi token generation event. Idan muka zo ɓangare abu na farko, kafin mu shiga cikin wannan bidiyon gadan-gadan, kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Abu na farko da mutum ya kamata ya lura da shi shine, a farko akwai abin da za mu je mu duba, za ku ga abubuwan da suke buƙata. Idan muka zo ɓangaren clear ɗin nan daga sama, in muka zo ɓangaren clear, so za mu zo nan ɓangaren get more. Idan kuka lura da bayanin da suka yi, suka ce based on your participation in these six activities. Suka ce a yanayin participating ɗin da kai a wa'innan six activities ɗin da za su lissafo, wato yanayin performing ɗinka da kuma yanayin da kai aikin su. Misali, drop game results, suka ce yadda kake abun nan da sauransu. Suka ce daily checking ɗin da kake yi ciki, kana shiga, misali kullum kana shiga, wani za ka ga kullum yana shiga, wani kuma sai akai akai, sai yakan ɗan tsallake sati da sauransu. So wannan shine, ya kamata a ce kuna shiga kullum. Sannan sun yi magana akan, suka ce Tomarket farming frequency, a yawan farming ɗin da kake yi, da kuma daily mystery code, wannan code ɗin da muke yawan sawa, da kuma task completion. Abu mai mahimmanci kenan wanda ya kamata a ce mutum na yi, tunda task bai cika wani wahala ba, yawanci following ne da kuma subscribing da sauransu. So wannan shine, kamar yadda kuke zuwa ku yi subscribing ɗin wasu channel, ya kamata channel ɗin nan ma ku danna mata subscribe, sannan ku yi liking, ku yi faɗa mana ra'ayinku a comment section. Kamar yadda kuka sani, za ku ga cewa sun ce next snapshot token generation event, suka ce next snapshot da za a yi, wanda na faɗa muku on 31st za a yi shi, October kenan. Keep participating, your activities will keep affecting your stats. Suka ce ku ci gaba da yin wasu activities a ciki, aiki kenan, ku ci gaba da yin aiki, wannan zai affecting, zai taimaka muku a wurin samun reward da yawa da kuma samun sakamako mai yawa na token ɗin su kenan, wanda za su yi listing on 31st October. In ba ku mance ba, ina tunanin bai fi saura kwana 10 ba yau. So wannan shine abin da ya kamata mu lura da shi. Idan muka dawo ta baya kuma, za mu koma ɓangaren abubuwan masu muhimmanci wanda ya kamata a ce na yi bayani a cikin wannan bidiyon. Sai dai kafin mu je ga bayanin su, kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Idan ka shiga Tomarket ɗinka, akwai hanyoyi kusan ƙwara uku wanda ake samun Tomarket a kullum. Hanya ta farko hanyar claiming, gashi nan. Hanya ta biyu kuma hanyar yin wannan kamar da ake Blum, wannan tattaɓawan kenan. Hanya ta uku shine gashi nan wannan, sorry. Wannan hanya ta uku kuma akwai hanyar spin. Idan muka ɗauka hanyar spin, za mu je ɓangaren spin da aka sa free ɗin nan. Yawancin mutanen ba san da shi ba, amma yana da matuƙar amfani a ce mutum na participating a wannan spin ɗin, domin zai taimaka maka wurin ka samu coins da. So wannan shine, kada ku mance da subscribing da liking da sharing. A kullum sukan ba mutum dama ya yi spin ƙwara uku, kamar yadda kuka gani na riga na yi spin ƙwara ɗaya, saura ƙwara biyu ya rage musu. Kai tsaye zan taɓa wannan free spin ɗin nan, zai ja, zai ja, zai ja, zai faɗa min abin da na samu. So gashi nan ya nuna min abin da na samu. Zan ƙara taɓa spin ɗin again. Already, sorry ne, saboda network issues ne. Zai nuna min abin da na samu kamar da kuka gani. Gashi nan zai nuna min. Bayan ya nuna min, zan ƙara taɓa in case. So wannan shine hanyar da ake spin. Duba da ba network, in ka zo kai ka taɓa spin ɗin, za ka ga abin da za ka samu. So wannan shine. Idan muka zo ɓangaren nan kuma, ɓangaren abin da na ce zan muku bayani, abu mai muhimmanci kenan, za mu zo ɓangaren nan task. Idan muka zo ɓangaren task, akwai abubuwa masu muhimmanci wanda ya kamata a ce mutum ya yi sa a ɓangaren shi, wato wannan task. So bayan mun zo task, za mu jira shi ya loading. So bayan ya yi loading, akwai task mai muhimmanci wanda suka ce idan dai baka yi shi ba, gaskiya za ka iya zama wanda ɗaya daga cikin wanda ba za su samu wannan token ɗin na shi Tomarket ba. Kamar da wasu sun samu shi a Toma is coming, suka sa TGE, wato yana nufin token generation event step 1. Abu na farko da za ka yi shine add to emojis in your name. Ka yi adding ɗin wannan tumatir ɗin a sunanka na Telegram. Ya ake adding ɗin a shi Tomarket ɗin a sunanka na Telegram? Wannan hanya ce matuƙar sauƙi wanda zan nuna muku a cikin wannan bidiyon yanzu yanzu nan insha Allah. A bayan na muku bayani akan hanyar spin, na yi bayani akan spin, nan kuma akwai claiming da ake yi. Idan ka taɓa shi, shi ma akwai wani claiming da ake yi. In kai tsaye za mu taɓa shi yanzu, za ku ga ya buɗe mana. So bayan ya buɗe, so after ya buɗe, za ka ga akwai inda za ka yi claiming. Kai tsaye za ka taɓa nan, za ka ga an buɗe claim. Already na yi claim ne, shi zai nuna min haka. Sannan hanya ta uku kuma, hanyar da ake wannan like kaman game yadda ake Blum, wanda kowa ya riga da ya san wannan. So bayan ka zo wurin ɓangaren nan wanda already kowa ya riga da ya san hanyar da ake shi wannan like na Blum, yadda kuka ana typing ɗin Blum.
Haka ake typing ɗinsa. So za mu zo ɓangaren kuma a like connecting wallet, wanda already kowa ya riga da ya san wannan ma airdrop. So a nan ma akwai connecting wallet da ake yi a na shi a Bitget wallet, wanda in baka da shi zaka iya zuwa kai downloading. So za mu koma mu yi bayani akan yadda ake adding ɗin wannan emojis ɗin a Telegram wanda muka gani a baya, wannan task ɗin kenan. Idan ba ku mance ba, a baya mun ga wani task wanda aka ce sai mun sa wannan emojis na Tomarket tukun za a ba mu shi. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke buƙata a event ɗinsu wanda za su yi, wanda za a yi on 31st. Kamar yadda kuka gani, sun ce add emoji in name, kamar yadda sauran miners suke irin scat, already duk mun yi hakan. So za mu zo nan mu cancel, mu koma can a profile ɗinmu na Telegram. Za mu dawo mu yi back. So after mu back, za mu taɓa nan kai tsaye, za mu yi clicking akan nan, sai mu clicking. So after na yi clicking a kan nan, zan zo nan ɓangaren inda aka sa edit ɗin nan kamar haka, zan taɓa edit information. So bayan na taɓa edit information, kai tsaye zai buɗe mu wannan fuskan kamar haka. So kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon kafin mu je ko ina. So nan wurin ɓangaren inda aka sa wannan card ɗin, already wasu sun riga sun sa card. So zan goge shi. Zan je na emojis na wayata. Yawanci ba a cika samun shi a emojis na Telegram ba. An fi samun shi a emojis na waya ne. Kamar kun ga inda na taɓa, gashi nan. Emojis na waya. So zan je in duba Tomarket, zan yi searching, in duba, in duba in gani. So idan ma ban gani ba, zan iya searching ɗin shi. Sai dai ba kowanne ke ba da damar search ba. Already wannan nawan bai ba da search ba. So in naka na da wurin searching, za ka iya searching ɗin Tomarket ɗin kai tsaye. So yanzu dai za mu nemo shi ne. So ga shi nan mun riga mun samu Tomarket, ga shi nan mun samu Tomarket, za mu yi clicking akan shi irin wannan, kun gan shi nan. So bayan mun same shi, za mu taɓa nan icons ɗin na good. So bayan mun samu, za mu koma can ainihin Tomarket ɗinmu. So kada ku mance da subscribing da liking da sharing, sannan ku faɗa mu ra'ayinku a comment section. So za mu koma nan ɓangaren a Tomarket ɗin. Idan muka koma Tomarket, za mu je mu ce musu eh, mun riga mun yi wannan task ɗin. Yawwa, so bayan ya kawo mu cikin tele a Tomarket ɗinmu, kamar da ku gani ya kawo mu cikin Tomarket ɗinmu, za mu zo nan ɓangaren task. Kamar da ku gani, za mu je mu nuna musu cewa eh, mun complete wannan task ɗin da suke buƙata. So za mu zo ɓangaren task, za mu jira shi ya buɗe. So already ga task ɗinmu nan ya buɗe. Za mu zo inda aka sa start ɗin nan, za mu yi clicking akan start. So bayan mun yi clicking akan start, mu za mu ce musu a complete. Kun ga a nan ma za ka iya copy na wannan emojis ɗin. In ka taɓa copy, already zai yi copy. Idan ka je can inda za ka sa name ɗin, sai ka yi pasting ɗin shi. Yawwa, kamar yadda kuka sani, bayan na yi copy ɗin shi, za ka iya copy ka je ka sa wanda already ɗazu kun ga mun je mun nemo shi ne a cikin emojis na type a me ake cewa na typing ɗin mu, kuma ce na keyboard ɗinmu na waya. So already bayan mun riga dai already mun sa Tomarket ɗinmu, na nuna muku yadda ake sa shi. So za mu taɓa complete step one ɗin nan, already mun riga mun yi shi. So bayan mun taɓa complete step one, zai je ya duba ya ga cewa eh, mun yi wannan aikin, eh. So complete, kun ga ya duba, an ba mu 3000 a Tomarket, an riga an ba mu 3000. So wannan shine hanyar da ake adding ɗin wannan Tomarket ɗin, wanda ga sauran tasks na wanda zaka iya zuwa ka yi su, suna da matuƙar amfani a ce mutum ya yi task ɗin. Kamar yadda kuka faɗa, yana ɗaya daga cikin abin da za su lura da shi a ran da za su yi token generation event, wato TGE. Shi ake nufi da token generation event. Mutane suna yawan tambaya na wai me ake nufi da supply. Idan ina bidiyo ina cewa supply ɗin su kaza, supply ɗin su kaza. Abin da ake nufi da supply, wato total holders, wato yawan wa'inda suke da shi a hannu. Like kamar mu da muka yi mining, sai a ce a haɗa namu gaba ɗaya a like zai bada kaza, shine ake ce ma total supply. So wannan shine. Kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. A daidai nake cewa wassalamu alaikum. Masu buƙatar shiga Telegram group ɗinmu, link na description ko a comment na farko, ko kuma ka je Telegram ka yi searching Musti Tech Legit Update, za ka ga mu insha Allah. A daidai nake cewa wassalamu alaikum. Kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Mu haɗa a next video. Barkanku da juma'a.